Wancan mutumin wanda yake cewa shi ne sun tanaji kuɗi, sun tanaji kuɗin ma kuɗin waye? Kuɗin ma kuɗin waye? Kuɗin ma kuɗin sata ne. Ana gaya min labari, duk filayen da aka yanka a jihar Kano, duk makabartun da aka yanka a jihar Kano, duk makarantun da aka yanka a jihar Kano, duk makabartar da aka yanka a jihar Kano, cewa yake wasu su zo su kawo gudunmowa domin a kada Jobe. Shi kuma ya kasa fahimtar cewa ni Tijjani Abdulkadir Jobe, ni na sani, Allah kuma ya sani, na je Abuja, alhamdulillah, da kafar dama. Saboda suna siyasa tun 1979 to date a mazaɓinmu guda 38. Na ce idan suka kawo ayyuka guda uku ko hudu, takarar kujerar ma na ban musu. Abin da nake nufi shine, mu da ake cewa 'yan garinmu ne, 'yan mazaɓa guda 38, mu dai ba mu gani a ƙasa ba, ba mu ga amfanar wannan kujerar shekara 8 da aka yi ba da wannan ƙarin shekara 8 ɗin. Saboda haka waɗanda aka yi wannan mulkin, ni ne ba zan ce 'yan birni ba kawai, ni ba zan ce ma 'yan jihar Kano ba, ni na san 'yan wata jihar aka yi wa mulki. Ranar zaɓe, 'yan uwa, duk wanda ba ɗan jihar Kano ba, ba zai taimake mu a jihar Kano ba, sai dai taimake mu a Najeriya. Saboda haka dalolinmu, pound sterling ɗinmu da naira wanda aka kwasa aka ɗiba, a zo a kawo a yi mana aiki a ƙasa, kuma ranar zaɓe mu kwantara su da ƙasa da iko Allah. Saboda haka ina so ba ku tabbaci, musamman mutanen cikin birni, mu dai daga Kano ta Arewa, in Allah ya so ya yarda, idan za su raba fan taɓa sama, idan za su raba malala gashin tinkiya, in sun ce naira for naira, in sun ce dollar for dollar, in sun ce pound sterling for pound sterling, duk abin da suka shirya daidai gwargwado, wallahi billahi za mu yi daidai gwargwado ba tare da kuɗin sata ba. Ba za mu yi tare da kuɗin sata ba. Za mu yi ku za mu ba da abin da muke bawa da gumunmu. Za mu yi wanda muka nema da gumunmu, ba kayan talakawa ba. Ba a ba talakawa kayansu, a ba mu ne, a ba mu kayanmu. Ladan siyasa a duniya ne. In wannan ci mun ci mu kadai, mun sa babban riga, babban mistati, mu ba ku riguna dogaye masu kyau.